إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من shiga dare na Talata wanda ya daidai da daren 20 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka komawarsa Madina yau shekara 1443, daidai da 21 ga watan Fabrairu shekara ta 2022. Wannan shine kasan na takwas a jeren giyar kasusuwan karatun wannan littafi. Wannan shine kasan na tara a jeren giyar kasusuwan karatun wannan littafi na fiqhus sunna, littafin Ad-Durarul Bahiyya fil Masail al-Fiqhiyya na babban malamin musulunci a Sheikhul Imamul Mujaddid Muhammad bin Ali ibn Muhammad, wanda ya fi shahara da Al'imamu Shaukani, mai tafsirin Fathul Qadir da littafin Nailul Autar da sauran littattafai na musulunci da ya rubuta. Allah ka ji ƙanshi da rahma. Idan har ba ku manta ba, muna nan a cikin albabun rabi, babi na huɗu, wanda muka fara tattaunawa akan babul wudu'i, babi da zai magana akan abin da ya shafi alwala. Man ce ka kiyaye, idan ka ce babul wudu'i da fata, ruwan alwala kenan, amma alwudu'u shine ita alwala. Muna cikin fasali na farko, fara'idul wudu, farillan alwala. Abinda ake cewa farillai su ne abinda aiki ba zai yi ba sai da su, kuma in kai za a baka lada, in ka su za a rubuta maka kai laifi. Malam ya ce ya jubu ala kulli mukallafin, yana zama dole, wajibi ne akan dukkan mukallafi. Wanda ake cewa mukallaf shine wanda shari'a ta tilasta shi yin wani abu da ta ɗora ma bayi, wanda ko yake tilas a kansa ya abin da shari'a ta ɗora ma bayi shine wanda ya ƙunshi abu uku. Na farko musulmi ne, na biyu mai hankali ne, na uku kuma baligi ne. Wanda duk ba musulmi ba, in ana magana tilas ai kaza ba ta shafe shi ba. Wanda kuma musulmi ne amma mara hankali, ba da shi ake magana ba. Haka wanda yake musulmi mai hankali amma bai balaga ba, shi ma in abin da shari'a ta ɗora wa mutane yi to zai yi ba a kan tilas ba, amma in ya yi za a rubuta mai lada a aje. Wannan magana ita ce daidai. Sannan wanda ya sa shi kamar iyaye, to za a ba su lada irin ladan da aka ba yaron sakamakon aikin. Allah ka shiryar da mu. Wajibi ne akan baligi mai hankali musulmi an yi sammiya, ya fara cewa bismillahi sanda zai fara alwala. Jama'a, muna maimaita wannan saboda galibi mazhabobin nan suna cewa ba dole ba ne yin bismillah sanda za a fara alwala. Amma kai da kake jin mu ta kowace hanya, wallahi ka sani cewa bismillahi sanda za ka fara alwala dole ne. Idan fa ba kai ba, ka ji me ake cewa tilas, abinda in kai za a baka lada, in ka ƙi za a rubuta maka kai laifi. Dalilin wannan laifin Allah ya ga dama zai iya babbaka ka a wuta. Da haka cewa bismillahi sanda za a fara alwala ba sunna ba ce sunna da ake faɗi a fiƙihu, ba mustahabbi ba ne, a wajibi ne. Wajibi ko shi ake cewa farilla.
Da farilla da wajibi duk abu kusan ɗaya ne. Jama'a kun gane, inda kaɗai suke bambanta sai dai a ayyuka na hajji. Akwai abin da ke farilla wanda in ka bar shi ba hajji, akwai abubuwan da suke wajibai in ka bar su akwai abin da aka ɗora maka ka yi, in ka yi to zai gyara abin. Allah ka shiryar da mu. Wajibi ne akan duk musulmi mai hankali an yi sammiya in zai fara alwala ya ce bismillah idza zakara, in yana sane yana tuna da cewa zai fara alwala to dole ya ce, ko kuma ya manta bai faɗi ba amma yana cikin alwallar sai ya tuna kafin ya gama sai ya ce bismillah. Jama'a kun gane, ka manta ba ka ce bismillah ba sanda za ka fara alwala, sai da ka kai kana wanke ƙafa hagu alola aiki na ƙarshe sai ka tuna, kar ka bari ka gama wanke ƙafar sai ka ce bismillah. In ba haka ba ka bar wajibi. Jama'a kun gane ko? Kana kurkura baki ne, kana cikin shaƙa ruwa ne, kana wanke fuska ne, wanke hannu zuwa gwiwar hannu, shafar kai ne, duk dai wani aiki da kana cikin yi sai ka tuna sanda za ka fara alwallar ba ka ce bismillahi ba, wallahi azim dole sai ka ce. Amma idan ka riga ka gama to nan kuma shi ke nan, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana ta shiga. Allah ya ce ya yarda inda mantuwa ne baka mai abu ba, ba zai kama ka ba. Amma kana sana kana cikin yin alwallar baka gama ba, ka tuna baka ce bismillah ba, to wadhkur rabbaka idza nasita, sai ka ce bismillah tunda ka riga ka manta a baya, to yanzu ka tuna kamun ka sallame sai ka ce bismillah. Jama'a kun gane ko? Mala ya ce wa ya tamadmada, sannan mutum ya zuba ruwa a bakinsa ya kurkura, wa yastanshika, ya shaƙa ruwa ya fyaci. Wannan ma farilla ne. Malikiya ba su tafi akan haka farilla ba ne, amma ka dai ji farilla ne. Dalili mun faɗa hadisan a karatun baya waɗanda ke nuna farlanci ko wajabcin yin haka. Jama'a kun gane? Kuma mun ɗan nuna mutane cewa a wurin kurkurar baki da shaƙa ruwa annabi baya rabawa. Idan ya ɗebo ruwa sai ya zuba a baki, ɗan ragowar sai ya shaƙa. Idan ya kurkure ya zubar sai kuma ya fyaci, ya ƙara ɗebowa ya zuba ya shaƙa, ya kurkura ya zubar sai kuma ya fyaci, ya ƙara ɗebowa ya zuba ya shaƙa, ya kurkura ya zubar sai kuma ya fyaci. Yanda ka ji ina haka annabi ke, in ka raba to ba daidai ba ne. Idan har ka ɗebo ruwa kamar yadda wasu malaman mazhaba suke cewa, idan ka ɗebo ruwa ka zuba a baki ka kurkure ka zubar, ka ƙara ɗebowa ka zuba a baki ka kurkure ka zubar, ka ƙara ɗebowa ka zuba a baki ka kurkure ka zubar, sannan ka ɗebo ka shaƙa ka fyaci ka ɗebo, to ba haka annabi ba. Yanda annabi ya yi, idan ya ɗebo ruwan nau'i biyu annabi kan yi, yana ɗebo ruwa sai ya zuba a baki, ɗan ragowa sai ya bar shi a kwarmin hannu. Idan ya kurkura ya kurkura sai ya zuba ragowar sai ya shaƙa sai kuma ya fyaci, ya ƙara ɗebowa ya zuba, ɗan ragowar ya bar shi a kwarmi. Idan ya kurkura ya zubar sai ya shaƙa ragowar sai kuma ya fyaci, ko kuma in ya ɗebo da ya zuba sai ya shaƙa ragowar, ya kurkura ya zubar sai ya fyaci, ya ƙara ɗebowa ya zuba ya shaƙa, ya kurkura ya zubar ya fyaci. Wannan duka wajibi ne, wannan wajibi ne. Kuma in dai kana son ka biyan da annabi ka ji an gaya ma, in ko ka raba to ba haka annabi ba. Jama'a kun gane, kamar yadda ake raba shafa kai ne da kunni. Idan mutum ya taɓo ruwa haka sai ya shafa kanshi, ya dawo da shi, ya ƙara taɓo ruwa sai kuma ya shafa kunnuwa. Ba haka annabi ya ce ai ba, kuma haka yi ba. Annabi ya ce ne al'udhunani minar ra'as. To irin haka ta faru a tsakanin kurkurar baki da shaƙawa mutane suke rabawa. Ba fa dan annabi ya raba ba ne, ba kuma dan ya ce a raba ba ne, a'a haɗewa yake, ka kuma ji an nuna maka yadda yake. Wannan ma mun ji hadisai da ke nuna wajabcin yin haka ɗin. Thumma yagsila jami'a wajhihi, Sannan sai mutum ya wanke ya san, sannan mutum ya wanke gaba ɗaya fuskarsa da tafukan hannayen shi guda biyu. Wannan ma wajibi ne wanke gaba ɗaya fuskar. Jama'a kun gane? Na gaya muku da tafuka biyu annabi yake wanke fuskarsa. Ka karanta al-Imamul Bukhari a Sahihul Bukharinsa, har babi ya kulla akan annabi a alwala in zai wanke fuska da tafukan shi guda biyu yake wankewa. Jama'ar musulmi kun gane ko? Allah ka shiryar da mu. Sannan ya ce thumma yadaihi, sannan mutum ya wanke hannayensa ma'al mirfaqai, wurin wankewan tare da haɗawa da watan gwiwar hannunsa. Kun gane? Amma mun ji a hadisi, na kuma ce karanta littafin sifatu wudu'in nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama in ya zo wanke hannu, a aya ta ce ne watan faksilu wujuhakum wa aydiyakum ila, huruful jarr suna wakiltar junansu. Kun gane ko? Sai aka ga annabi in ya zo wanke hannu zuwa gwiwar hannu da aka ce ila, to ba ila ɗin ba, ma'a yake yi. Amma sunna annabi yana shiga har farkon damatsansa. Wurin wankewan ba wai zai haɗa da ɗan wannan ƙashin ba ne ya haɗa da shi. Ka san wani zai wanke ne iya shi, to ba haka annabi ke yi ba. Kuma ko ka fahimci aya haka ta ce, to ka fahimci kuskure, don ba kai aka saukowa da ita ba. Wanda dai aka saukowa da ita shine annabi, kuma yanda ya aiki da ita to haka Allah ke nufi. Duk wata aya ka jira ka gaya annabi ya aiki da ita, duk yanda ka fahimce ta kuskure, yanda annabi ya aiki da ita to haka Allah yake nufi. Kana saba ma yanda annabi ya aiki da ita, to yanda kai ba haka Allah ke nufi ba. Ai abin da ya sa Allah ya aiko annabi kenan. Duk abubuwan da ya aiko na saƙo a Ƙur'ani, shi annabi ya nuna mana a aikace, ni Allah ga yanda nake nufi. Jama'a kun gane? Da haka duk wanda zai je yanda ya ga dama, yanda ka ga dama ne, duk yanda ka fahimta ba yanda annabi ya ba, to aikin banza ne fahimtar ka. Jama'a kun gane ko? Da haka annabi idan ya wanke hannun har yakan shiga farkon damatsansa. Jama'a kun gane ko? Allah ka shiryar da mu. Sannan ya ce summa ko yamsahu ra'asahu, sannan sai kuma annabi watan ya shafi kansa. Kun gane ko? Ma'a udhinai, wurin shafan kan yana haɗa shafan ne tare da shafar kunnuwansa. Jama'ar musulmi kun gane ko? To dama in ba ku manta ba karatun da ya gabata daidai nan muka tsaya. To shine sai malam ya sauke mana lamba dalilin shafar kai da malam ya ce wajibi ne. Dalili akan haka shine maganar Allah subhanahu wata'ala a ƙur'ani da yake cewa wamsahu bi ru'usikum, sannan ku shafi kawunan. Jama'a kun gane? Malaman fiqh kenan suka ce yanzu in an haifi mutum da kai biyu to wanne zai shafa? Kun gane? Wasu suka ce duka zai shafa, tunda dukansu dai kanshi, kuma Allah cewa wamsahu a cikin biyun akwai wanda ba kanshi ba. Kun gane? Za ka yi mamaki na ikon Allah ka ce a'a zai wuni a haifi mutum da kai biyu, an mayi a Najeriya, a nan jihar Zamfara an taɓa haifar ɗa da kai biyu, sai dai bai daɗe ba kuma ya rasu. To da ya girma sai ka ga ana ta tambayin malam fiƙi, to in zo a lura wani kan zai shafa? Sai suka ce duka, dan duka kan shi. Shi kuma Allah cewa wamsahu bi ru'usikum, kanku, ko kai 10 ne duka sai ka shafa. Jama'a kun gane ko? Allah ka shiryar da mu. Sannan dalili akan wajabcin shafa a kai akwai hadisin watan Humranu bararren bawa na Sayyidina Usman dan Affan da ya gabata a lamba ta 36, da kuma hadisin da al-Imam Muslim ya fitar, hadisin Nu'aimu dan Abdullahi Mujmir da yake cewa ra'aitu Aba Huraira yatawadda, naga Abu Huraira na alwala, fagasala wajahahu, ya wanke fuskarsa, fa asbagal wudu'a, Ya cika alwallar irin yadda annabi ke yin ta. To amma kun gani yanzu da ya ce ya ga Abu Huraira yana alwala, kawai sai ya ce fagasala wajahu. Da ya zo alwallar kawai fuskar shi ya fara wankewa. A'a, abin da ya sa ya kawo wannan, abin da yake so ya ma bayani a alwallar Abu Huraira, to daga nan ne bayan da yake so ya ma, ban da waɗancan. Ya san Abu Huraira yawancan, saboda wasu kan yi shirme. Idan yanzu aka zo ana magana cewa ai sunna ce mustahabbiya yin jilsa a cikin sallah, sai ya je ya ɗauko na hadisi ya ce ina aka ce annabi ya yi jilsa a nan. Sai a ɗauko maka wani hadisin a ce ga a inda annabi ya jilsa. Saboda duk mutane sai sun fahimci wani abu a harkar ilimi. Babu wani hadisi ƙwara ɗaya daga alifun zuwa ba'un ya koyar da yadda annabi ke sallah kabbash. Da hadisin da ka gani yana magana ga yanda annabi ke sallah, to yakan faɗi wani abu ne daga cikin yanda annabi kan yi. To idan kana so ka yi wa mutane bayanin yanda annabi ke kai a yau, to in kana so kai gaba ɗaya sai ka tattaro hadisan da suka koyar da yanda annabi ya sallah gaba ɗaya, ka tattaro su sai ka tara a gabanka. Yaya annabi ke tsayuwa in zai tada sallah, ina yake fuskanta, yaya yake da hannayensa, me yake faɗi, ya bayan nan fa sai me, duk sai ka nemo hadisan duk da suke magana kan kowane ɓangare na yadda annabi yi, sai ka tara, to sai ka wa mutane bayani. To haka alwala. Dan yanzu kada wani ya je ya karanta wannan ya ce to ina aka ce ma a shaƙa ruwan, an ce ne kawai an wanke fuska. Saboda a ƙarshe Abu Huraira a ƙarshe zai gaya maka cewa haka ya ga annabi ya yi. To da annabi ya zo alwala kawai ya fara da wanke fuska ne? A'a, shi wannan da ke ƙoƙarin bayyana mana abin da yake so ka sani a maganar da zai yi kawai shi ne ya nuna maka gashi. Sauran abubuwan mai yawa an taɓa karatu kai an gaya ma ka san su. To yanzu waɗannan ne ake so a yi maka bayani farlancin, sai aka fara da shi na farilla, ba dan a baya ba a ƙetaro wani wajibi ko ta farilla ba. Jama'a kun gane? Niyya ai wajibi ne, fuskanta alƙibla wajibi ne, kun gane, ga wanda zai yi sallah. To amma duk zaka ga ba za a kawo su a hadisi ɗaya ba. Man karanto cewa bismillahi wajibi ne, neman ruwa mai tsarki wajibi ne, wanke hannu, wanke fuska, wa shaƙar ruwa da kurkurar baki wajibi ne. Amma kawai sai ya ce thumma gasala wajahu, kun gane, ko kuma fagasala wajahu, sai wanke fuskarsa. To wanke fuska tun daga nan inda kunni fara na dama har zuwa nan inda kunni shi ma yake na hagu. Sannan daga inda aka san gashi na fita a al'ada, banda wanda gashin shi ya wuto zo kusa da gira, ba daga nan zai fara ba. Banda wanda ke da seko gashin shi ya fara ne daga tsakiyarka, ba da shi ake ba. Abinda ake cewa fuska, ina ne aka san a al'adance gashi na fara fita na kai, to ko kai ba daga nan ya fara ba, daga nan za ka wanke. Sannan sai ƙarshen nan haɓa, kar ka shiga maƙogwaro nan dai in an ce ƙarshen haɓa ka sani. To abin da ke tsakanin nan shine fuska. Jama'ar musulmi kun gane ko? Allah ka shiryar da mu. Ya ce sun magasala ya da yumna, sai kuma ya wanke hannun shi na dama hatta ashra'a fil adudi, har sai da ya shiga farkon damatsa cinyar hannu. An gane ko? Allah ka shiryar da mu. Sai ya ce thumma gasala rijlahu a thumma masaha ra'sahu, sannan sai ya shafi kansa. Thumma gasala rijlahu al-yumna. Kaga nan bai yi magana shafa kunni ba, kun gane ko? Ka san to a wani wurin an yi, a wani hadisin an yi maganar, amma a nan abin da ake so kawai a fito da shi aka fito da shi. Ya ce thumma gasala rijlahu al-yumna, ya wanke kafar shi ta dama hatta ashra'a fi saqi, har sai da ya shiga farkon watan ƙwauri. Kun gane ko? Farkon ƙwauri. Thumma Rijlahu al-yusra, sannan ya wanke kafar shi ta hagu, an gane ko, hatta ashara fi saqi, har sai da ya shiga farkon ƙauri na kafa hagun. Thumma qala, sai Abu Hurairah ya ce, haka za ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yatawaddau, yanda na yi muku haka na ga annabi na alwala. Yanzu dan Allah abu nawa ne ba a faɗi ba? Suna da yawa, amma abin da yake so ya nuna kawai to su ya nuna. Allah ka shiryar da mu. A'a, bari dai mu je kawai. Malam ya ce game da shafan kunnuwa kuwa, saboda annabi ya ce al'udhnani watan minar ra'as, wa yujzi'u mashu ba'dihi, ya isar wa mutum ya shafi wani ɓangare na kansa, wal masu alal imama. Kun ga shafa kai sai ka shafi kai duka, ba inda aka ce a ɗan shafi ɓangare kai, kamar yadda wasu malaman fiƙi suka ce inda ake ɗan shafa wani ɓangare sai inda akwai rawani a kanka, to sai ka ɗan matsa da rawanin, sai ka ɗan shafi wani ɓangare na kanka, sai ka dawo da shi, sai kuma ka yi haka, sai ka shafa a kan rawanin. Amma ba wai kai ka san haka wasu kan yi fa in za su yi alula, idan da hula a kansu suka zo shafa kai sai su riƙe hular da hannun hagu, sai su ya kaɗin sun ɗan taɓa ruwa kawai sai su ya, sai su mayar da hular. Wannan ba'un ɗin ba tabi'idi ba ne. Abin da ya sa wasu malamai suke cewa za a iya shafa wani ɓangare, saboda suna kallon wannan ba'un ɗin ba'un ne littaba'id, wamsahu bi ba'd ru'usikum. To ba haka ba ne, aikin annabi bai nuna ya taɓa yin haka ba. Aikin annabi a shafa wani ɓangare inda rawani a kan shi ne, sai ya ɗan matsa da shi ya shafa, sai ya dawo da rawanin, sai kuma ya shafa a kan rawanin. Amma in dai kai ne, annabi haɗa hannayen shi yake ya taɓa da ruwa, sai ya haɗa ya shafa ya je da shi, sai kuma ya dawo da shi, sai kuma ya shafi kunnuwansa. Allah ka shiryar da mu. To wannan ma dalili akan haka hadisi ne wanda Bukhari ya fitar, hadisin Amr ɗan Umayya ad-Damri da ya ce ra'aitu annabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam yamsahu ala imamatihi wa khuffaihi, ya ce na ga manzon Allah na shafa akan rawaninsa da kuma watan huffin da ke kafafunsa. To kun ga da ya ce ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam yamsahu ala imamati, to idan ka koma wani wurin sai ka ga annabi ya dan fara ɗaga rawanin, sai dan shafi wani ɓangare na kai, sai ya mayar, sai kuma ya shafa akan rawani. Wa khuffaihi, sannan na ga annabi ya shafa akan huffin da ke kafafun shi. Jama'a kun gane ko? Allah ka shiryar da mu. To shi kuma watan shafa ko ya ce, sannan ya ce thumma yaghsilu rijlai, sai kuma sai mutum ya wanke kafafunsa duka biyan. Wanke kafafu ma faril wajibi ne, dole ne. Jama'a kun gane ko? Saboda Allah a Ƙur'ani yana cewa wa arjulakum ilal ka'abain, wa arjulakum ilal ka'abain. Duk ruwayar da ka gani wa arjulikum ilal ka'abain, wannan ruwayar tana magana ne akan shafa kan hufi. Kun gane? Akwai ruwaya sahihiya za a ga wa arjulikum ilal ka'abain, akwai kuma wa arjulakum ilal ka'abain. Kun gane ko? Dan haka da Allah ya ce fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi, to sai ka ɗauko wa arjulakum ilal ka'abain. Kun gane? Kar ka ɗauka wamsahu bi ru'usikum, wannan ba'un ɗin da ya ma ru'usi jarra, ka ɗauka kuma wannan wawun ɗin na adafi ne a kansa. In ya zama wawun na adafi, yana bayyana maka abin da annabi ya yi ne akan huffi, yana shafa akan huffin da ke ciki ƙafarsa ke cikinsa. Amma wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ne. Kun gane? Da haka wannan waɗin maɗufi ne akan waɗancan fagsilu wujuhakum Wa aydiyakum wa arjulakum ilal ka'abaini kenan, kaga duk wankewa ne. In ko wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum, to sai ya zama wannan yana magana ne akan shafar da ake yi da annabi kuma akan hufinsa. Jama'ar musulmi kun gane ko? Allah ka shiryar da mu. Thumma yaghsilu wajhahu rijlaihi, annabi ya wanke kafafunsa. To mun ji dalili, aya ce ta Alqur'ani da kuma hadisin Humranu bararren bawa na Sayyidina Uthmanu dan Affan. Sai ya ce ma'al ka'abain, tare da wannan ƙashi na idan sahu. Kun gane ko? Tare da shi ake wankewa, ba iya ba. Wamsahu biyu wa arjulikum, kaga ya ce ila, to karka ce za ka wanke daidai zuwa wurin. Sai mala ya fassara maka aikin annabi, ya ce ma'al ka'abain, tare da shi za ka haɗa. A wata ruwayar ma wurin wankewan annabi har yana shiga farkon ƙaurinsa. Jama'a kun gane ko? Allah ka shiryar da mu. Shi ma dalili shine hadisin Nu'aimu ɗan Abdullahi Mujmir da yake cewa na ga Abu Huraira yana alwala, ya ce thumma gasala rijlahu al-yumna, sai wanke kafar shi ta dama, hatta ashra'a fi saqi, wurin wanke kafar har sai da ya shiga farkon ƙwaurinsa. Thumma qala, a ƙarshe ya ce haka za ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tawaddau, haka na ga annabi na alwala. Hadisin Muslim ne, ya kuma gabata a baya. Sai malam ya ce walahul masu alal khuffain, mai alwala yana da dama na yin shafa akan khuffi. Kun gane ko? Khuffi ko jawrab. Jawrab shine socks. Ka je ya karanta duk wani kamus na larabci, za ka ga watan aljawrab ko mai muktasar ya kawo, ya ce ai sharrab. Sharrab ko ka duba kamus za ga hoto ake sa, shine socks, safa wannan ta kafa. Annabi yana shafa akan kubashu ma, sahabbai suna shafa akan kubashu. Jama'a kun gane ko? Sai malam ya kawo dalili, shine hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Hammamu dan Al-Harith da ya ce ra'aitu Jarir ibn Abdullahi bala, wata na ga Jariru dan Abdullahi Al-Bajali yana fitsari ko yayi fitsari, thumma tawadda, a bayan fitowa ya kama alola, wa masaha ala khuffai, da ya zo wurin wanke kafa sai muka ga ya shafa akan khuffinsa, thumma kama, da yin shafa akan khuffin nasa duka, sai kuma ya tashi fasalla ya je ya sallashi ba tare da ya cire huffin ya wanke kafar ba. Jama'a kun gane? Fasu ila, sai aka tambayi Jariru an Abdullahi Bajali, aka tambaye shi ya muka kai shafa akan huffin, faƙala ya ce ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sana'a mithla hadha, annabi ne nage yayi irin haka. Karatu ya kai ƙarshe, da an ce an ga annabi ne yayi. Jama'a kun gane? Karatu ya kai ƙarshe, kowa kake so a ga yayi sannan a yi. Jama'a kun gane? Ai da an ce an ga haka annabi ya an gama, ba wanda kuma za a nemi ko annabi Musa ba za ka jira a ce kuma yayi ba. Na ɗebo maka ne don ka gane, ko annabi Isa ko annabi waye, tunda aka ce haka na ga annabi yayi, to ba wani annabi kuma da za a jira a ce to shi kuma yayi. Za a samu shirka filittiba'i a kanka. Yanzu nan za ka zama mushirki kan bin annabi. Watan kana so ka haɗa bin annabi da wani kenan. Ai yanda ka san Allah wahdahu ne la sharika lahu fil ibadati, to haka annabi yake wahdahu ne la sharika lahu fil ittiba'i. Yanda ka san a wurin bauta ba a haɗa Allah da wani, to wallahi azim haka wurin biyayya ba a haɗa annabi da wani. Yanda ka san in ka bauta ma Allah ka bauta ma wani, ka zama zunzurutun mushriki a ibada, to haka idan kana bin annabi kuma kana bin wani, to ka zama zunzurutun mushriki wurin biyayyar da aka ce kai wa annabi. Jama'a kun gane ko? Ba a jira, tun da ka ji an ce ko annabi Musa ba za a jira ba, tun da ga yanda annabi yi, to bare wani shehi, bare wani malami, bare wani imami, bare wani kudubi, bare wani gausi. Haɓa jama'a, to an lalace kuwa.
A ce ga yanda annabi ya kuma ana jira a gaya ya wani yayi, an ko lalace. Jama'a kun gane? Allah ka tsare mu. To kaji sai ya ce faƙala ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sana'a mithla hadha. Annabi na ga irin yadda na yi ɗin nan. Kala Ibrahimu, ɗaya daga cikin almajiran mai ruwaya ya ce, Ibrahim kina annakhai, ya ce fakana yu'jibuhum. Wannan hadisin sai yake ba su sha'awa, yake burge su. Me yasa? Ya ce li anna Jariran, domin Jariru ɗan Abdullahi Bajali kana min akhiri man aslama, yana cikin ƙarshen asahabbai wanda suka musulunta a ƙarshe-ƙarshen rayuwar annabi ya musulunta, kuma a lokacin ya ga annabi ya alolin na haka. Kun san abin da ya sa yake ba shi sha'awa? Duk wanda zai yi wata magana kan shafan hufi, a ƙarshen rayuwar annabi dai a haka ya rasu yana shafa kan hufi. Jama'a kun gane? Saboda lalacewar 'yan shi'a, saboda lalacewa irin tasu, ba za su wanke kafa ba sai su yi shafa a kan kafa, ko ba su yadda da shafa a kan hufi ba. Tare da cewa za ku ji wallahi azim kun ga Sayyidina Ali da suke tutiyar biyayya gare shi ba annabi ba, to ko shi yana cikin manyan sahabban da suka ruwaito hadisi na shafa akan hufi. Lalacewa ce, duk wanda zai nan sha'a shi ma ya san ya bata. Jama'a kun gane? Allah ya tsare mu. To sai dai ka sani an shar'anta wata an kafa sharaɗi game da shafa akan hufi. Na ɗaya, an ya kuna adkhala rijlaihi fihi ma wa huma dahiratan. Sai ka gama alula tsab duka, sannan sai ka sa kafafun naka a hufin. Ba san da ka zo alula ka wanke kafar dama sai ka sa mata hufi, sannan daga baya ka wanke ta hagu ka sa mata hufi, ba haka ba. A'a, sai ka yi alula ka gama duka, to sannan sai ka sa wannan kafarka cikin huffinka duka, ko safunanka duka, ko kwabashu ɗinka duka. Jama'a kun gane ko? Wannan saboda hadisin da al-Imam Bukhari da Muslim duk suka fitar, hadisin Mugiratu ɗan Shu'ba da yake cewa kuntu ma annabi sallallahu alaihi wasallam zata lailatin fi masiri. Wata rana muna tare da manzon Allah da daddare a wata tafiya da muka yi. Faqala, ya ce sai annabi ya ce min, amma aka ma kana da ruwa kuwa? Qultu na'am, nace ƙwarai ina da ruwa manzon Allah. Fa nazala an rahilati, annabi sai ya sauka akan dabbarsa. Faga ko famasha, ya dan tafi haka hatta tawara fi sawadin layl, har sai da ya dan bace mana ya shige cikin duhu haka na dare da ba mu hangosa. Mun karanta a baya, idan mutum zai yi ba haya to ana sai ya dan yi nesa da jama'a. Kaga gashi aikata haka annabi kai. Jama'a kun gane ko? Thumma jaa, bayan annabi ya gama ɗan biyan bukatarsa sai kuma ya zo ya dawo kenan. Fa afrattu alaihi min al-idawa, sai na ɗan zuba mai ruwa da ke cikin wannan ɗan gora haka ko ƴan buta ko salka. Faga sala wajahu, da na zuba mai annabi sai ya wanke fuskar sa, wa alaihi jubbatun, sanda ya wanke fuska yana saye da alkyabba kuma, an gane ko, min sufin, wadda saƙa ce ta gashi haka, kun gane ko ta ulu. Falam yastati an yukhrija zira'aihi minha, annabi yayi ya fito da hannayen shi ta cikin hannun da aka yi a jikin aljabbar, amma hannun shi ya ki fitowa saboda ɗan ƙarami ne hannun. Hatta akhrajahuma min asfalil jubba, har sai da annabi ya ja hannayen shi mai da su cikin alkyabbar, sai ya fito da hannayen ta ƙasan alkyabbar tasa, kun gane ko. Faga sala zira'ai, sai wanke tsintsiyar hannayensa, wa masaha bi ra'asi, kuma ya shafi kansa. Thumma ahwaitu li anzi khuffai, sai na sunkuya haka dan in cire ma annabi wannan huffin da ke kafafun nasa. Fakala, sai annabi ya ce min, da'ahuma, ba su ba sai ka cire ba, fa inni adkhaltuhuma dahiratain, dan na shigar da kafafun nawa cikin su Duk da tsarkin su na riga na gama alola. Wa masaha alaihi ma, manzo Allah sai ya shafa a kansu. Nabi sharaɗin yamsahul muqimu yawman wa laylatan, don mazaunin gida zai shafa watan na kwana ɗaya da yini ɗaya. Wal musafir ko salasata ayyamin bi layalihinna, matafiyi kuwa zai shafa a kai na kwana da wuni, na kwanaki uku da wuninsu. Sai malam ya ce wala yakunu wudu'an shar'iyyan illa bin niyya. Alola ba ta zama alola ta shari'a sai in sanda za a fara ta an yi niyyar alola. Listibahati sala, sanda za ka yi alolar ka yi ta don halattar makanka watan da watan yin ita sallah ɗin. Alfaslu Thani, fasali na biyu, mustahabbatul wudu, mustahabban alwala. Mala ya ce wa yustahabbu taflis, an so duk abin da za ka yi a alwala ka maimaita yin shi so uku. Idan ka zo wanke hannuwanka guda biyun nan a farkon alola, to ka yi so uku. In ka haka ka wanke, ka wanke, ka ƙara ɗebowa, ka wanke so uku, ka ƙara ɗebowa. Amma ka kiyaye a sunna, annabi yana tsefe yatsun hannunsa, kun gane haka. Sannan in kana da zobe a hannu ba sai ka wani motsa shi ba, ba kuma sai ka cire ba, dan annabi bai motsa shi, annabi ba cika wankewa yake haka, sai ya tsatsefe su shikenan, ya ƙara ɗebowa, ya ƙara ɗebowa so uku. Sannan ka ɗebo ka zuba a baki, ka shaƙa, ka fyace, ka kurkura, ka fyace, ka yi haka so uku, duk mustahabi ne. Ka wanke fuska so uku mustahabi ne. Ka wanke hannu zuwa gwiwa hannu so uku mustahabi ne. Shafar kai da kunnuwa so uku mustahabbi ne. Jama'a kun gane, wanke kafa so uku duk mustahabbi ne. Ko me dai za ka yi na aikin alwala ka yi so uku mustahabbi ne. Shine mustahabbu taslif. An so abin da ake cewa mustahabbi shine ma yusabu ala fi'lihi wala yu'aqabu ala tarki. An so ka yi za a baka lada, in ko baka yi ba za a ce ka yi laifi ba, ba za a ce aikin bai ba. Shi yasa ka ga idan ka karanta Bukhari, man karanta a karatun da muke na at-tajrid sarih li ahadith al-jami' sahih na al-Imam az-Zabidi, ya kawo babi da annabi ke yin aikin wanke ko ina da shafa ko ina alwala so ɗaiɗai. Ya kawo annabi wani lokaci kan yi so biyu, ya kawo annabi yakan yi kuma so uku uku. Da haka in kai so ɗaiɗai yayi, in kai so biyu yayi, in kai so uku uku to an fi son haka. Jama'a kun gane? Sai ya ce fi gairin ra'as, amma banda wurin shafar kai. Shi shafar kai ba a san a yi so uku kamar yadda shi al'imamu Shaukani ya kawo. Amma maganar gaskiya ba daidai ba ce. Jama'a kun gane? Da ya ce wa yustahabbu taslis, yana nufin ayan ghaslu kulli udwin thalathan, wanke kowace gaba so uku. Saboda hadisin Muslim, hadisin Anas da ya ce anna Uthmana tawadda'a bil maqa'id, Sayyidina Usman ya yi alula a wurin wani zama na dakalin ƙofar masallaci. Kun gane ko? Wa zada Qutaybatu fi riwayatin, a'a, ya ce faqala Sayyidina Usman sai ya ce ala urikum du'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in nuna muku yanda annabi ke alula. Thumma tawadda'a thalathan thalathan, da zai alula duk wani aikin alula sai shi so uku uku. Wa zada Qutaybatu fi riwayatihi, al-Imam Qutayba ya ƙara a ruwayarsa. Fa qala Sufyan, Sufyan ya ce qala Abu Nasri an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala wa innahu rijalun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Sayyidina Usman yi haka a wurin akwai gayyar sahabban annabi duk suna kallo, ba kuma wanda ya ce a kai ba haka annabi yi ba. Da haka yi so uku uku wannan mustahabbi ne, duk da an ruwaito annabi ya yi so ɗaiɗai, an ruwaito annabi ya yi so biyu, amma yi so uku ka cika na ukun to wannan mustahabbi ne. Yi so ɗaya kuma yana nuna halacci, an gane ko? Amma yi so ɗaya ka sauke farlanci, amma ya wuce haka to duk wannan mustahabbi ne. Fi gairar ra'asi ko da ya ce, amma banda wurin shafa kai da Imamu Shaukani ya ce, ƙultu, mai sharhin wannan littafi ya ce, sai ni kuma a wannan gaba na ce Allah kenan.
Kaga Shaukani yana karantar da sunna, amma da ya ce yi so uku amma ban da kai, kaga sai kuma mai shirya ya ce a'a, yustahabbu taslis, an so yi har so uku fi mashin ra'asi, har a wurin shafar kai, saboda hadisi sahihi wanda al'imamu Abu Dauda ya ruwaito, hadisin Humran ya ce ra'aitu Usman Ibn Affan tawadda, na ga Sayyidina Usman na alula, wa qala fihi, a cikin ruware ya ce wa masaha ra'asahu thalathan, Sayyidina Usman ya shafi kanshi har so uku. Thumma kala, bayan ya gama alular da ya shafa a kai so uku, sai kuma ya ce ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tawadda'a hakaza, na ga annabi alula irin yadda ka gani ɗinnan, ya shafi kai har so uku. Wakala, bayan annabi ya gama ta kuma sai ya ce man tawadda'a duna hadha, duk wanda ya alula bai kai su yi so uku ba, kafahu, ya isa mai, inda kai so ɗaya ko so biyu ya isa ma, amma dai annabi ya yi shafa har so uku. Sannan saboda hadisi sahihi wanda al'imamu Abu Dauda ya fitar ya ruwaito hadisin Saqiqu ɗan Salama ya ce ra'aitu Usman Ibn Affan gasala zira'aihi thalathan thalathan, na ga Sayyidina Usman ya wanke tsintsiyar hannayensa so uku uku, watan wannan so uku, waccan ma so uku, wa masaha ra'asahu thalathan, kuma ya shafi kanshi har so uku. Thumma kala, sai ya ce ra'aitu, na ga ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama fa'ala hadha, annabi na ga ya aikata haka. Jama'a kun gane ko? Al-imamu Hafiz Ibn Hajar a Fathul Bari ya ce al-imamu Abu Dauda ya ruwaito ne ta fuska biyu, ya inganta ɗaya, watan Ibn Khuzaima ya inganta ɗaya da waninsa a hadisin Usmanu na maimaita shafakka har sau uku, kuma shi ƙari ga siƙa dama a ziyaratu min siƙa maqbula. Jama'a kun gane ko? Allah ka shiryar da mu. Sannan Alhafiz Ibn Hajar a Talkhisul Habir ɗinsa ya ce annabnal Jauzi malafi kashfil mushkil ko ila tasihi takrir, ya karkata zuwa ga ingantar da maimaitawar. Waktarahu al-Amiru San'ani fi Subul Salam, shi ma an karanta Subul Salam a tarihin Bulugul Maram, Amiru San'ani ya zaɓi maimaitawar hasso uku. Wa ayyadahu al-Albani fi Tamamil Minna, Albani ma sai da ya ƙara ƙarfafa yin haka ɗin a Tamamul Minna, domin ruwaya so ɗaya watan da za a yi in ta zo watan ta wata hanya da ƙari to ba karo suke ba. An gane ko? Allah ka shiryar da mu. Magana akan shafa kai game da sunna, sunna ne, Allah ka tsare mu. Sai dai a riƙa yi ne ya ce wa min sha'aniha an tuf'ala ahyana, a ga wani lokaci in ka zo alula sai kai shafa kai so ɗaya, wa tutraku ahyanan, wani lokaci kuma kar kai so ukun, kai so ɗaya kawai. To dama sunna in ta zo irin haka, kun gane, sai a ce to at-tanawwu shine sunna, kar ka makale ma duk sanda za ka yi so uku za ka yi, ba haka annabi ba. Wani lokaci yana shafa so uku, wani lokaci so ɗaya, wani lokaci so biyu. To don haka kai ma in dai kana so ka dace da sunna annabi, wani lokaci kai shafa ɗaya kawai, wani lokaci uku, wani lokaci biyu. Me yasa? Don haka annabi ke yi. Idan ka makale ma ɗaya ta yi, amma ka yi khilaful aula, abin da ya fi kamata ka yi ba shi kake yi ba. Abin da ya fi kamata ka riƙa yi, ka yi so ɗaya wani zubin, wani zubin so uku, wani zubin so biyu, ka riƙa yin haka, shine a tanau. To haka ya fi. Amma in ka tsaya ɗaya to ai annabi ya yi ɗayan, in ka tsaya a bi annabi ya bi, in ka tsaya uku annabi ya yi uku, amma dai ba haka ya riƙa yi ba. Jama'a kun gane ko? Allah ka shiryar da mu. Sai malam yake cewa wa idalatul gurra wa tahjil, da tsawaita algurra. Abinda ake ce ma gurra shine watan kai ƙarshe wurin shafar fuska.
Tun daga inda gashi ke fitowa a al'adance zuwa ƙarshen haɓa, tun daga nan har zuwa nan. Kar ka riƙa yin wanke fuska a haka, bai kawo har jikin nan farkon kunni ba. Ka tsawaita ya kai inda gashi ke fita a farko. Algurra shine hasken da watan ke bayyana na gashi a jikin fuskar doki. At-tahjil shine hasken da ke wa hasken gashi da ke fita a kafar doki. To an ce ɗalitul gurra saboda annabi ya ce al'ummar za ta zo a ƙiyama fuskar na haske saboda alula. To in zai hasken ko ka riƙa kai shi inda nan ne asali fuska, hannu ka riƙa kai shi inda ƙarshe har farkon shiga tsintsiyar hannu, tunda haka annabi ke dan haske ya bayyana na alula a jikinka a gaban Allah ran kiyama. Da haka duk musulmi a kiyama da ganin shi ake gane sa, saboda ga fuskar shi na haske, kafafun shi na haske, hannayen shi na haske. Jama'a kun gane ko? Allah ka shirya. Da haka in an ce algurra shine bayadun fi jabhatil faras, at-tahjil bayadun ne fi yadaihi wa rijlaihi, haske a kafafu da hannuwa na doki. Shine ake cewa dokin wani iri ma? Danda. Eh, danda fari biyar. To fari biyar ne dai mu san biyar ɗin kome. Oh, to shi kenan na gani. Hannayen kafafun gaba kaga biyu kenan, danda fari biyar da kafafu guda biyu, in ka haɗa biyun hannu da biyun kafa huɗu da kuma fuska kaga biyar, shine dandafari biyar ɗin. Allah ka shiryar da mu. Shi ma saboda hadisi wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim duk suka fitar, hadisin Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yadda da ya ji watan yake cewa naji manzon Allah yana cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyama gurran muhajjalina min atharil wudu. Lalle al'umma ta za a kira su gaban Allah ran kiyama, fuskokinsu na haske, hannuwansu da kafafunsu na haske ta dalilin gurbi na alula da suke wanke wuraren. Famanista da aminkum an yutila gurratahu falyaf'al. Duk wanda zai iya tsawaita wanki wurin da aka ce mai ya wanke na fuska da kafa, to ya ƙoƙarin yi hakan. Sannan wa taqdimus siwaki, fara yin aswaki kamun ka shiga cikin ayyukan alula. Na daga cikin kurakuran mutane, sai ga wani sai ya gama alula zai yi aswaki. A kana aje ruwa, abinda kake fara yi to shine ka zuba ruwa ka kurkure a bakinka, sai ka zuba ruwa a kan asuwakinka ya ɗan yi taushi, sai ka sa asuwakin ka fara goge gefen dama. Annabi in zai goge baki a asuwaki, in zai yi asuwakin bakin shi, kaga haka, to annabi sallallahu alaihi wasallam haka yakan yi, yana mai haka, sai ya fara yin haka sama da ƙasa, sai kuma ya goga shi haka, ya goge sama haƙorin, ya goge ciki, ya goge haka ciki, a gogo haka, sannan sai ya taho da shi, ya taho da shi ciki, ya goge nan, sannan ya goga, ya goga, ya goga, sannan ya goga sama, ya goga ƙasa, sannan ya goga ciki, ya goge ciki, sannan kuma ya haka. Kun gane ko? To sannan in ya gama, annabi wannan taushin haka akan harshe, waɗannan 'yan ƙuraje kamar ƙuraje ƙuraje ne akan harshe, kun gane ko? Sai kuma ya goggoge kan harshen shi. To kuma duk asuwakin da za ka yi, ka yi amfani da icen arak ya fi. Icen arak ya fi magani ne kuma, ko kuma ka samu ice wanda yake da kamar icen urkusus, kun gane, shi yana da zaƙi, yana da daɗi, kuma yana da amfani akan watan haƙora. Ko kuma ka samu icen dalbejiya, kun gane ko? Akwai itatuwa waɗanda amfani da su magani ne ga haƙora, magani ne ga dasashi. An gane ko? Allah ka shiryar da mu.
Sai ya ce wata ƙadimu suwaki, da fara yin asuwaki istihbaban, wannan yin haka akan mustahabbanci ba dole ba, saboda annabi ya ce ba dan kai ya matsa wa al'ummar shi ba, da ya ba da doka kar mutum ya kuskure ya fara alula sai fa ya yi asuwaki. Watan sai ka fara goge bakinka, ka zuba ruwa ka kurkure duk ka gyara, to sai ka ci gaba da alula. In kai haka, idan ka zo zuba ruwa a baki ka shaƙa, ka kurkura ka zubar ka fyaci, ba za ka sa baki, ba za ka sa haƙuri a cikin baki ba. Amma in har ba kai haka ba, to shine za ka ga in mutum ya zo sai ya riƙa kuma in ya zuba ruwan sai ya kai ba yatsa cikin baki kuma yana yi. Wannan kuma ƙazanta ne kawai. Musamman da asuba, ka saba da in ka fita za ka sa asuwaki ka goge bakinka kamun ka fara alula. Asuwaki yana da matuƙar amfani. Duk sanda Jibril ya zo annabi da wahayi, sai ya ce masa, ya Muhammad, alaika bisuwaki, ka lura da yin asuwaki, ka lura da yin asuwaki. Jama'a kun gane, akwai lokutan da mustahabbi ne, an tsanantar da mustahabbancin yin asuwaki a sanda za a fara alula, sanda aka tashi bacci. Jama'a kun gane, sanda za a tada sallah, sanda ka shiga gida za ka fuskanci zuwa wurin matarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam kun san da ya shiga cikin gida yana sallama aka ansa ya shigo. Nana Aisha ta ce sai aga kawai ya fara goge bakin shi da asuwaki. Kar ka yadda matarka ta ji wari na fita a bakinka, ka tashi aiki. Duk sanda ka shigo za ka yi magana, za ga tana kau da kai kamar tana kallon wani abu. Kana magana kuma ke kawai da za ce ai ina jinka. E kai da ya magana ka ina jinka, saboda jiya ta ji bakin kana wari, yau ma sai ta ɗauka haka ne. Sannan sanda annabi ya tashi daga bacci yana yin aswaki. Sannan sanda zai karanta alƙur'ani, ku riƙa gyara bakin ku da tsaftace shi da yin aswaki idan za ku karanta alƙur'ani, dan nan hanyoyin da sautin ƙur'ani ke fitowa ne. Kun gane? Saboda allafzu as-sautu sautul ƙari wal lafzu lafzul bari, sai ka fahimci cewa sautin naka ne amma lafazin na mahaliccinka ne. Yaushe kuma kana karanta ƙur'ani za ka bari wari na biyowa ta kan sautin da lafazin Allah kake biyawa? Jama'a kun gane? A ga wani ba ruwan shi, zai karanta ƙur'ani kawai da bakin shi da warin miya kuka da warin mene duka sai ya karanta shi a haka. Allah ya tsare mu. To shine ya ce watan yake cewa ko ya ce sai wa gasul yadaini, sai wanke hannaye duka biyun, an gane ko, ila rusgain, zuwa wannan gwiwa hannu nan, ruski kenan. Zuwa mustahabbi ne, ba ilal ku'ai ne, ba ilar ka'abai ne ba, ilar rusugain. Ar-rusgu shine wannan joint din wuyan hannu, kun gane yanda za ka lankwasa farkon hannu lankwasan nan, to wankewa zuwa nan salasan so uku, qabla shuru'i fi ghasl a'da'il mutaqaddima, tun kamun ka shiga cikin wanke gaɓoɓin da aka yi bayani da suka gabata a baya. Allah ka shiryar da mu. Wannan shi ma dalilinsa shine watan hadisin da gashi nan mala ya ce hadisin da ya gabata a baya, hadisin Humranu bararren bawa na Sayyidina Usman. Wancan kuma dalilin hadisi na al-Imam al-Bukhari da Muslim da annabi ke cewa laula an ashukka alal mu'minina, wa fi riwayatin laula an ashukka ala ummati, wa fi hadisin Zuhair ya ce ala ummati la amartum biswak. Ba dan kar ku ce na takura ku ba in ji annabi, ba dan kar ku ce na cika matsa muku ba in ji annabi. Yace to da na umarce ku da yin aswaki inda kulli salati, lokacin ta da kowace sallah, ko kuma lokacin da za ka yi ma Allah kowace sallah in za ka yi alula. Wata ruwaya ta ce ne a duk sanda za ka yi alula, wannan ko ta ce inda kulli salati. Shi sa za ka ga malaman sunna, wallahi in ka je Saudiya ka ga malamai na asali na sunna, da zarar an zo za a fara ikama sai ga kawai sun ɗaɗɗauko Asuwakin sai ga sun kawai sun goggoga sun goggoga. Saboda kar ka zo kai sujada a sanda ka fi kowane lokaci kusa da mahalicinka, kuma kana wannan subhana rabbiyal ala kuma wari na fita, kuma ba sanda kake kusa da mahalicinka kamar lokacin, kuma kana subhana, dan ba a ciki ake yi ba, ana yi ne sauti na iska na magana tana fita, sai kuma juwari ke fitowa. Za ka ga musamman sallah asuba, wani in kai sallah kusa da shi kuna yin sujada sanda yake wannan zikirin sai kai dum haka ka ƙi numfashi, sai an ɗago sai ka ji mai ce. Sannan aka je sujada gaba ana tafiya sai ka ga ya tsaya shi, sai an yi sujada liman yana shirin ɗagowa sai ga ya kai goshi, da kuma an ɗago ya ɗago. Me yasa? Warin bakin ka ne, kai ka ja yake yin haka. Jama'a kun gane? Kuna kallon manzan Allah a nan mun karanta, Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya gatsi nama ya miƙo mana sai mu kula daidai da inda ya sa bakin shi, sai mu sa namu ma mu gatsi wurin. Yau ɗaiɗai ne mutanen da za su sa makilin akan brush ko close-up su goge bakinsu da wannan brush ɗin, kai ka ɗauka ka iya sa a bakin ka goge, saboda kana ƙyaman bakin matarka ko matarka tana ƙyaman bakinka. Kun gane? Da wahala ka ga mutum ya sa cokali ya ci abinci da shi, yana gamawa matar shi ta ɗau cokalin ta ci abinci da shi sai ta ɗaure, saboda ba ta yadda da bakin mijinta ba. Kun gane? Saboda ta ɗauka tana ɗebo abincin ta haka sai ta ji alamar wari, ta san kuma bakinka da kasa cokalin ne yake warin, ba abincin da ta yi ba ne. Da haka mu zama masu kula da tsabtace bakinmu, mu zama masu kula da tsabtace bakinmu. Za a ga wani tarin wani ɓawo-ɓawon datti ga yana a jikin haƙorinsa saboda rashin kula. Da yawa mutane za ka ji fulansu wari kawai yake yi. Dalili ba ka kula da bakinka. In ka kwanta bacci duk dattin nan na kuka, na kubewa, na wane ne, duk wata tsiya ta taru, wani hatsutsotsi ƙanana fa sun taru a bakinsa. Da ya fara bacci dole ya ta yawon bacci, kuma zai hau kan fulan. Da rana idan matarka za ta kwanta ko ya ta kai kanta kusa da fulan, sai ta ce wani yaro koyi kashi a kan fulan nan, ba kashi aka yi ba, yawon baccin mijinta ne. Ana nuna lokaci yayi, za mu tsaya nan insha Allah, karatu sai na gaba. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.